A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon tsira da iyalan gidansa tsarkaka. Muna cikin shirin namu a koda yaushe, zuciyan al'umma, mace a cikin al'umma, mace mai hadafi a musulunci, wanda Maryam Mustapha take gabatar muku da shi tare da babban baƙuwarmu a koda yaushe, Malama Zainab Ilyas. Malama, bismillah. Malama, barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Yawwa. Masu kallon mu, idan ana biye da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda malama take mana bayani sosai akan yanayin da mace mai hadafi a musulunci ya kamata ta zamanto, inda malama ta kawo mana, ta gangaro mana akan wani bahasi wanda yake magana akan wasu nuktoci, ko in ce wasu bayanai guda 18 zuwa 20, wanda idan aka kiyaye su zai zamanto cewa kamun kai da wasu abubuwa da ya kamata mace ta siffantu da su, da ko kuma in ce duka al'umma ya zamanto mun siffantu da su, ta mana bayani. Amma kafin mu je ga bahasin mu, za mu so malama ta ɗan yi mana ƙarin bayani. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. To,
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda kika gangaro bayanin cewa muna bayani ne akan wasu hanyoyi 18 zuwa 20 haka na yaɗa kamun kai a zamantakewa, wanda idan muka bi wa'innan hanyoyin zai zama kenan an yawaita, wato kamun kai ya yawaita.
Ya yawaita.
Kamar yadda kika yi bayanin cewa kamun kai ba mace ba kawai, hatta su maza su ma ana buƙatar su zama suna da kamun kai, ba wai mace ba kawai.
Ga al'umma gaba ɗaya.
To, mun faɗi a dunƙule, mun yi bayanin wa'innan hanyoyi. To, insha Allahu a yau za mu ɗan maimaita wa'innan hanyoyi, sannan idan lokaci ya ba mu dama za mu ƙara faɗaɗa shi, mu kawo hadisai da ruwayoyi daga Ahlul Baiti wanda suka shafi wannan maudu'in kenan. A taƙaice dai, maudu'in da za mu yi magana a yau a kan shi shine hanyoyi 18 zuwa 20 na yaɗa kamun kai a zamantakewa.
A zamantakewa. Kuma za a yi bayanin kinsa kenan ɗaya bayan ɗaya.
To, abu na farko Na'am, ɗaya bayan ɗaya insha Allahu za mu bi shi silla silla, sunka sunka, mu kawo hadisai da ruwayoyi da kuma ayoyi da suka yi magana akan wa'innan hanyoyin kenan.
A ƙara bayani
Wanda abu na farko a cikinsu shine koyar da jama'a tasirin kamun kai. Na ɗaya daga cikin 18 kenan. Koyar da al'umma tasirin kamun kai. Wato idan aka sanar da al'umma tasirin meye zai haifar wannan kamun kan da sauransu, to za mu ga al'umma suna ƙoƙarin aikata wannan aikin. Saboda idan muka duba, ba wai kamun kai ba kawai, har da sauran ayyuka, zunubi ne mutum zai aika ko wani abu. Idan da a ce mun san tasirin da wannan abin zai mana, to za mu yi ƙoƙari mu guje shi.
Mu kiyaye.
Saboda in muka duba rayuwar ɗan adam, za mu ga shi kullum yana ƙoƙari ne duk wani abu da ya san zai cutar da shi ya korar da shi daga gare sa. Kuma duk wani abu da ya san zai, wato
Jin daɗinsa.
Zai wannan ɗinsa. Wato zai ji daɗinsa ko kuma zai amfani da shi, to za mu ga yana ƙoƙarin ya samar da abu.
Jin daɗinsa ko kuma amfana.
Wannan dai a taƙaice kenan. Abu na biyu kuma shine kulawa da abubuwan da ke samar da kamun kai. Akwai abubuwa sosai da suke samar da kamun kai, kamar yadda muka faɗi. In muka duba zamammakin na baya, za mu gani akwai abubuwan da suke samar da kamun kai, kamar kiyaye abinciccikan da za mu ci, kiyaye yadda za mu yi mu'amala da mutane da dai sauransu. Na uku kuma shine samar da yanayin da zai jawo kamun kai. Kamar me? Akwai hanyoyi da yawa da yake jawo kamun kai. Kamar me? Kamar gujewa tunani akan zunubi.
Abu mara kyau.
Abu mara kyau. Idan mutum ya yawaita, in ban mance ba mun faɗi wata ruwaya daga imami, wanda insha Allah a nan gaba za mu karanta ruwayar daga kowane imami ne, da yake magana akan cewa mu yi kan mutum ya yawaita yin tunani akan aikata zunubi.
Zunubi.
Idan mutum ya yawaita haka ɗin, to daga ƙarshe zai kai sa ga aikata wannan aiki. Ɗaya kenan daga cikin hanyoyin. Na biyu kuma shine gujewa yin tunani, shine gujewa cuɗanyar mata da maza. Idan muka duba yanzu za mu ga abin bai zama wani laifi ba, zan ce ba sabon abu ba ne.
Sabon abu ba.
Za mu ga ko cikin mota ne, maimakon motan a yi Ɓangaren mata, ɓangaren maza daban, sai kiga an cinkusa maza da mata gaba ɗaya da an cakuɗe an shige guri ɗaya.
Ɓangaren mata.
To shi kanshi aikata wannan abun, shi kanshi wani nau'i ne da zai samar mana da matsala. Wato wani nau'i ne da zai sa kamun kai ya nisanta daga mutane.
Ya nisanta.
Saboda menene? Wannan ba muharraminta ba ne, ta zo ta zauna kusa da shi. Shi ma ya san cewa ba muharramarsa bace, alhalin bai kamata su zauna guri ɗaya ba. Sai suka zauna, to a nan shedan yana iya masa waswasi ko ya mata waswasi akan menene? Wani zunubi.
Wani zunubi.
Wanda idan ya biye ma wannan san ran nasa, sai ya kai su daga shi ya ita zuwa ga faɗawa aikin da bai da kyau.
Ga faɗawa ga halaka.
Abu na uku kuma shine guje ma abubuwan da ke motsa sha'awa. Wato duk wani abu Wannan daga cikin hanyoyin kenan na uku da muke magana, na ce akwai hanyoyi muke magana akan cewa na uku
Na biyar kenan, malama, afwan. Na uku, A bayar da na uku, baya da na farkon, na biyu, na ukun shi ma ya ƙara rabuwa.
shi na ukun ne ya kasu kashi uku.
To.
Eh, mun ce akwai hanyoyi da yawa, to ina so in kawo kamar hanyoyi guda uku kenan daga cikinsu. Yanzu na faɗi Misali ne akan na uku.
Daga cikinsu misali ne akan na ukun kenan.
To shi na ukun shine guje ma abubuwan da ke motsa sha'awa. Cikin misalansa kenan, misali na uku.
Misalansa.
Duk wani abin da muka san zai motsa mana da sha'awa, kallon fim ne, kallon hoto ne, duk wani abu dai da muka san zai motsa mana da sha'awa, to shine mutum ya guje ma wannan.
Ya guje musu.
Ya yi ƙoƙari ya danna zuciyarsa kai ya kai ga yin aikata wannan aikin, ko da ko kan gurin zama ne. In muka duba za mu ga akwai wata ruwaya da take cewa idan mace ta zauna a guri ta tashi, to abin da ake so shine kan namiji ya zauna a gurin, in dai ba muharraminsa ba ne. In dai har gurin nan bai huce ba, idan muka lura za mu ga idan mutum ya zauna ya tashi, in ka taɓa gurin da ka zauna za ka ji yana da ɗumi. To idan ba muharramarka ba ce ta zauna, to ba a so ka zauna a gurin. Saboda menene? Wannan ɗumin da za ka ji shi ma wani nau'i ne da zai iya sa mutum ya yi wani tunani har ya kai shi ga faɗawa zuwa ga aikata zunubi kenan.
Wani hanya ne.
Wannan dai misalai guda uku kenan, da fata Allah ya ba mu daga ikon kiyaye wa'innan misalan.
Daga kashi na uku. Ya ba mu ikon kiyaye Ilahi wa rabbi.
To abu na huɗu kuma shine sa ido akan hanyoyin sadarwa, rubutattu na sauti da hotuna. Idan muka duba yanzu yadda ake yaɗa fasadi gidan TV, rediyo, ba wai kawai fasadi ana yaɗa shi ba ne abin da za a kalla, hatta abubuwan da mutum zai ji, zai saurara, da kuma irin jaridu haka da su ma ana manna hotuna, da kuma irin labaran da za a dinga kawowa.
Da za saurara kenan.
To shi ma kanshi wani nau'i ne, wata hanya ce ta yaɗa fasadi, wanda za mu ga yanzu makiya addinin musulunci ƙoƙarin su kenan ta wa'innan hanyoyin, ta sauti da kuma ta TV da sauran abubuwa, ta nan suke ƙoƙarin su kore kamun kai daga musulunci kenan, musamman kan mata.
Ɓangaren mata, musamman mata ma. Mata.
Suna aiki sosai akan mata. Saboda menene? In muka duba za mu ga an yi ta'akidi akan cewa wannan kamun kai an jaddada kenan.
An jaddada kenan.
Za mu ga an fiye ƙarfafa shi ta ɓarayin mace. Saboda menene? Shi namiji za mu ga da sauƙi nasa. Saboda menene? Idan aka zo cutar da shi, shi yana da ƙarfin da zai iya kama kare kansa, ba kamar mace ba kenan. Yanda mun sha faɗi baya, abin da yasa aka fi ƙarfafa shi ga mace kenan. To yanzu a zamanin nan da muke cikin, makiya addini ƙoƙarin su kenan yanzu, yaƙin da suke yin shi mafi aksari ta kan mata suke yi. Abu na farko shine su kore musu, in aka kore ma yarinya ta zama ba ta da kamun kai, to ba abin da ba za ta iya aikatawa ba.
Suka fara.
Yanda muka faɗi cewa hijabi, akwai hijabin baɗini, akwai na zahiri.
Na zahiri. An yi bayani sosai.
To wannan na zahirin shine wannan. Kuma suna da dangantaka da na baɗini da na zahiri. Duk yanda mutum ya fi cikan sharuɗan, ya fi hijabin sai ya cika sharuɗa, to haka zai taimaka wurin bunƙasa hijabinsa na baɗini.
Fifita.
Haka kuma duk yanda na baɗininsa ya fi bunƙasa, to haka zai taimaka gurin bunƙasan na zahirinsa.
Na zahiri.
To abu na biyar kuma shine sa ido akan tsare-tsaren wasannin gargajiya, wato exercise da sauransu. In muka duba kamar wrestling, ƙwallo da ake yi, za mu ga irin kayan da suke sawa. Kai kanka in ka kalla wani sa'in za ka ga abun bai maka daɗi ba. Saboda sai ka ga an sa ko mace ko namiji ta ɗauko wani kaya, sun ɗauko wani kaya sun sa, wanda ba abin da ba a gani, shape ɗin jikinta da komi da komi. In namiji ne ma shi ma haka, ba abin da ba a gani. To shi ma wannan wani nau'i ne na yaɗa fasadi. Kuma yaɗa fasadi yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kore kamun kai kuma yake haddasa bala'i a ƙasa da kowane irin fitinoni ga al'umma gaba ɗaya, bata shafi ko musulmai ba ko waye, Kowa za ta shafe shi idan fasadi, tunda in ban manta ba na yi bayani akan cewa idan aka cire hijabi, matan ƙasa suka zama ba kamun kai ba hijabi, to duk bala'in da zai afko zai biyo bayan nan zai zama tasirin wannan aikin da aka yi ke na rashin kamun kai da kuma rashin sa hijabi.
A ƙasa. Ga al'umma kenan. Rashin kamun kai.
Ɗaya daga cikin abubuwan da yake haifarwa shine za a yi ta yawan yaƙe-yaƙe, zalunci kuma zai yi yawa, ba wanda yake bin haƙƙin wani, kowa kawai za mu ga ta kanshi yake, wanda idan muka lura yanzu za mu ga abin da yake faruwa kenan a ƙasashe gaba ɗaya, abin da yake faruwa kenan.
Yawaita. A ƙasashen duniya.
To abu na gaba kuma shine yaɗa ɗabi'un Ahlul Baiti da yadda rayuwarsu ta gudana na wato a aikace kenan. Kamar in muka duba za mu gani duk abin da ya shafi kamar gurin koyar da alwala, za mu gani ba wai kawai manzan Allah ya faɗi ba ne, har sai da yasa aka kawo mai ruwa ya yi shi a aikace mutane suka gani. To haka gurin koyar da akhlaq da ɗabi'u masu kyau, haka shi ma manzan Allah ba wai kawai ya faɗi ba ne, mun gan shi a aikace yana aikace haka, yana aikata haka.
A
To don haka sai mu yi ƙoƙari mu ma duk abin da za mu yi muke so mu kawo kamun kai da ko sauran ɗabi'u masu kyau, ba wai kawai mu faɗi ba, mu yi shi a aikace kuma mu nuna cewa wannan ɗabi'u ne na Ahlul Baiti.
gyara.
Mu yi koyi da su, duk abin da muka ga sun aikata to mu ma mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗora namu aikin akan wannan aikin nasu. Abu na gaba kuma shine bunƙasar umarni da kyawawan ayyuka da hani da mugayen ɗabi'u kenan.
Mu
Wato abin da ake cewa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Wato mutum ya yi ƙoƙari ya ga yana hani da mummuna aiki yana kuma umarni da kyakkyawa.
Da kyakkyawa.
Wanda idan muka duba rayuwar Imam Hussein za mu ga tana ƙunshe da ɗimbin haka. Abin da ya fitar da shi har ya kai ga yayi shahada kenan. Saboda menene? Saboda ya yi umarni da kyakkyawan aiki kuma ya yi hani da mummuna. To sai ya zama wannan shugaba na wannan zamani shi baya son haka, ba haka yake so ba. In muka duba rayuwar Imam Hussaini da kuma hakimin zamanin nasa za mu gani irin fasadin da yake aikatarwa, kuma ba wai a ɓoye ba, a zahiri yake fitowa ya yi sa, kuma ba wanda ya isa ya tanka. Imam Husaini da ya fito ya yi mai, wato ya yi mai hani da wannan, sai shi ma ya fito da niyyar ko Imam Husaini ya zo ya bi shi ko kuma ya kashe sa, wanda shine sanadiyyar wato shahadar Imam Hussein kenan da kuma mabiyansa guda 72 kenan. To abu na gaba shine kuma mata su guji yin ado da kwalliya a tituna, kuma su nisanci rangwadar jan hankali a tituna.
Tafiya kenan ake nufi a nan?
Eh, ba tafiya ma ba kawai.
Ɗau abin da zai ɗau hankali.
Hatta nau'in shiga da abin da zai ɗau hankali, turare ne mace za ta sa, kwalliya ce za ta yi, duk dai abin da mace ta san idan ta yi shi zai jawo hankalin wanda ba muharraminta ba kuma ya yi sha'awa.
Ya sha'awa.
To an yi hani akan cewa kar ta yi ko kwalliya ce, kar ta yi ta fita da ita. Saboda menene? Idan ta yi hakan kamar hanya ce wannan ta kamar ta samar da wannan kenan, rashin kamun kai kenan. Alhali ana so ana ƙoƙari ne a dawo da shi, ita kuma sai ta yi wannan shigar da bata dace ba, wato ba hijabi ko kuma ta ɗan ɗauko hijabin da bai cika sharuɗɗa ba ta sa, ta yo kwalliya, ta sako takalmi wanda idan tana tafe misali yana iya fitar da sautinta ko kuma yana iya canza mata ma nau'in tafiya.
Bada ƙara.
Wanda muka lura za mu ga akwai takalman da kamar in ka sako takalmi da ya yawan tsawo, za mu ga dole zai canza maka nau'in tafiya.
Yana ɗaukan ido.
To shi ma wannan yana iya jawo masu ciwo a zukata, wato yana iya sa su faɗawa zuwa ga halaka kenan da kuma aikata fasadi kenan.
Halaka.
Abu na gaba kuma shine samar da yanayin da zai sauƙaƙa aure. To a nan samar da yanayi, idan muka duba yanzu za mu gani akwai mutane samari da yawa da suke son yin aure, amma me mutum bai da wannan halin saboda yadda aka tsawwala abin. To ana so idan ana so a korar da duk wani fasadi da kuma rashin kamun kai da sauransu, to shine ya zamana ana yawaita aure, samari suna yawaita aure, saboda idan muka lura yanzu duk fasadin za mu ga mafi aksarin shi daga janibin samari mata ne da 'yan mata abin yake faruwa.
‘Yan mata.
Saboda menene? Da wannan da yake son yin auren nan ko kuma da sha'awa ta motsa masa, da a ce yana da wacce yana da hanyar da zai biya wannan buƙatar Tasa a sawwaƙe ko kuma an sawwaƙe mai hanyar da zai yi aure, to za mu ga abin zai zo da sauƙi ba kamar yadda abin ya lalace ba yanzu.
Mm.
Duk da akwai hanyoyi da yawa da aka samar da hakan, to amma sai mu ga yanzu ba a wato ba a ma bin abun.
Mhm. Sauƙaƙewa.
Ba a bin shi kwata-kwata, kowa yin abin da yake ba tsari.
Mhm. Ba tsari kawai.
Ita kanta gwamnati ba ta yi hani ba, balantana kuma mutane.
Mutane.
Mutane su kansu, gwamnati ba ruwanta, ita su ma mutane kuma.
Dama ita ce ƙasa, in ta yi tsari al'umma ko kuma su ma al'umma su ne masu bin tsarin gwamnati ma.
Eh, yauwa, saboda akwai wasu ayyukan daga cikin wa'innan hanyoyin.
Mm. Mm.
Akwai hanyoyin da wa'inda kamar lazimi ne ita ce gwamnati ce za ta tsara wannan abun.
Mm.
Kamar abin da ya shafi mota. Idan muka duba sauran ƙasashe za mu gani sukan yi motan su yi ta ɓarayin maza daban na mata daban. To shi kan shi wannan zai taimaka.
Mm.
To amma muka duba sauran ƙasashen za mu gani gwamnati bata damu da wannan ba.
Mm. Mm.
Kuma ana yawan za ki ga ana yawan lura da ma'amalar da ke tsakanin mace da namiji. Ba a idan muka duba sauran ƙasashen za mu ga ko hotel mutum ya je kamawa sai ya kawo alamar cewa wannan matar, wannan macen da yake tafe da ita matarsa ce.
Matar shi ce, haka ne.
Idan ba haka ba, ba za a ba su ɗaki ba. To amma muka duba sauran ƙasashen ba ruwansu.
Ba ruwansu.
Ka zo in matarka ce ba matarka ba ce kai ka sani.
Mm.
Kuma alhalin wannan wazifa ce a dangane da hotel nan, zai zama wazifa ce ta mai wannan hotel ɗin kenan. Kin ga wannan kuma shi zai zama aiki ne na mutum ba na gwamnati ba ne, naka ne wannan aikin.
Mm. Eh, in kai ka gina kenan.
Eh, in kai ka gina kenan. In kuma na gwamnati ne to ya ɗoru a kan gwamnati.
Mhm. Ma'ana dai malama, da gwamnati da mu al'umma ya kamata mu tashi tsaye mu ga cewa me ya kamata.
Da mu al'umma sosai. Na'am, a wa'innan hanyoyin.
In gwamnati ta ba da tsari, dole mu bi tsarin nan domin mu ci gaba da ƙasanmu kenan.
Na'am, haka mu ma kuma duk abin da muka san bai dace ba kuma ya kamata mu yi hani a kan shi, mu fito mu yi hani a kansa.
Mhm. Mu fito mu faɗa ma mu faɗa ma gwamnati cewa ga tsarin abin da ya kamata kenan.
Na'am.
Mhm.
Sannan in muka duba akwai ruwayoyi da yawa da suke magana akan muhimmancin aure, ruwayoyi daga manzon rahama da ga imamai wanda a nan gaba za mu faɗe su. Sa'an nan kuma akwai ruwayoyi kuma da suke gargaɗi akan rashin yin aure.
Mm.
Kamar yadda na faɗi cewa rashin yin aure lokacin da akwai lokacin da mace ya dace ta kai munzulin da za a ce wannan lokacin tana gidan mijinta ne.
Mm.
Wanda za mu ga manzon rahama yana ɗaya daga cikin imamai wanda insha Allah dai a nan gaba in muka zo bahasi za mu faɗa sun ka ruwayar daga waye yake cewa a lokacin da yarinya ta kai munzulin aure to magani a gare ta shine a aurar da ita a kai ta ɗakin mijinta.
Mm. Mm.
To haka shi ma namiji duk sanda ya ga aka fahimci cewa ya kai munzuli kuma yana da buƙatar yin aure, to abin da ya fi gare sa magani gare sa shine a aurar da wato a sama masa yarinya a aura masa. To sa'an nan abu na gaba shine ƙarfafa koyar da karantar da sallah a ko'ina da ko'ina. Saboda menene, in muka duba za mu ga akwai ayar da take cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Sha'in wal haka ne.
Kuma sallah da ake nufi a nan ba kowace sallah ba. In muka lura ita sallah kanta akwai sharuɗa, akwai abubuwan da ake aikata, akwai abubuwan da ake buƙata wato mutum ya aikata kenan.
Mhm. Sharuɗɗoɗi.
Kar ka zauna ka yi kowace sallah kuma ka jira cewa kai kana buƙatan a ga ka nisancewa alfasha kenan. To ba kowace sallah ba. Abu na farko shine mutum ya tashi ya ga ya gyara sallarsa tukunna.
Mm.
To nan kuma abin da ake so shine a ƙarfafa mutane akan yin sallah, samari especially dai musamman su samari kenan.
Mm. Musamman. Mm.
Wanda za mu ga yanzu yara sun taso ba a damu da sallah ba da sauransu. To idan ya zama an ƙarfafa mutane akan yin sallah, ya zama ko ina duk lokacin da sallah yayi, yaro tun yana ƙarami ana gwada masa, tun yana kaiwa yana yi a cikin gida har a koma a koya masa a kama hannunsa a tafi da shi a ya je ya yi sallan nan.
Mm. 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 Kaman bahasin da malama. Mm.
To shi kan shi zai taimaka gurin bunƙasa kamun kai. Ba ma kan ba mace ba kenan, hatta kowa da kowa, duka al'umma gabaki ɗaya.
Duka al'umma dai.
To abu na gaba kuma shine yawaita azumi. Wanda shi ma mun yi bayani akan cewa idan mutum yana yawan yin azumi to zai zama idan mai yawan sha'awa ne to zai zama ya rage wannan sha'awar tasa ta rage. To shi ma wannan zai taimaka idan ya kasance bai da halin da zai yi aure, ya dinga yawaita wannan azumin to zai tsiratar da kansa daga aikata alfasha kenan.
Mm.
Wato ana so a nuna irin gudunmuwa da kuma rawan da azumi yake takawa shi ma kanshi gurin kamun kai kenan.
Mm.
Sa'an nan abu na gaba shine raya ɗabi'u da al'adun musulunci. Za mu gani a musulunci akwai al'adu Muna da al'adu wanda zaki gani ana gani an san cewa mutum in yayi su ana gani an san cewa wannan musulmi ne. Kamar sa hijabi, duk inda aka ga mutum da hijabi an san cewa wannan musulmi ne. Duk inda aka ga wani yana sallah an san cewa wannan musulmi ne. To haka mu yi ƙoƙari mu dinga yaɗa wannan al'adan, ba wai a ƙasar musulunci ba kawai, a ko'ina, a kowace ƙasa.
A ko'ina ke.
Mu yi ƙoƙari mu dinga sa hijabin mu ya cika sharuɗɗa, sannan kuma mu yi ƙoƙari duk wani aiki da za mu yi, mu yi shi akan ko mu tafiyar da shi akan koyarwar addinin musulunci kenan da kuma al'adun musulunci. Abu na gaba kuma shine samar da natsuwa da gamsuwa akan sutura da shiga irin ta musulunci a zukatan al'umma. Shi ma wannan dai yana magana akan wato nutsuwa da kuma gamsuwa akan sutura irin ta addinin musulunci, kamar hijabin da za mu sa.
Mm.
Mutum ya ji ya gamsu da wannan shigar, mutane ma su ji sun gamsu wannan da shigar nan da yarinya ta yo, iyayenta su ji sun gamsu cewa wannan kariya hirzi da ta sa wato hijabi, idan ta fita suna da tabbacin cewa ba mai cutar wanda zai iya cutar da ita ko cutarwarsa ya isa gare ta.
Kai ya za. Mm.
Abu na gaba shine kuma faɗakar da al'umma akan tsafta ko gurɓacewar al'umma a yayin kulawa ko rashin kulawa akan hijabi da kuma hijabi da kamun kai, kamar yadda muka faɗi a baya. A kira al'umma a nuna musu cewa wannan abin da suke yi, in yarinya ce take aikata, a nuna mata cewa wannan abu da take yi rashin kamun kai ne, sannan ga fasadi, ga abin, ga tasirin da yake, ga cutarwar da zai isar ba gare ta ba kawai, ga mutane gabaki ɗaya, zamantakewa al'umma gaba ɗaya.
Mm.
Wannan aiki nata ita kaɗai da ta yi shi, to cutarwan ba gare ta ba ne gaba ɗaya, ga mutane ne gaba ɗaya su ma zai isa gare su. Abu na gaba kuma shine mai da hankali akan abubuwa na asali da suke taimakawa game da yaɗuwar ɗabi'ar kamun kai. Na gaba shi kuma bayyana illolin rashin kamun kai da fasikanci ke haifarwa, shi ma dai wannan kamar mun yi bayaninsa a baya.
Mm.
Sai farkar da kishin addini da ƙarfafa shi a zukatan musulmi, shine mutum ya guje mai kishin da ba shi da amfani.
Mm.
Kamar namiji yanzu ya zama yana shi a tunaninsa da yake yi yana nuna cewa wato shi yana nuna gira ne, a wato yana kishin iyalinsa, alhalin wannan kishin da yake yi kuma yana azabtar da iyalin nasa kuma yana cutar da su.
Mm.
To wannan shi kanshi zai iya sa yaro ya bauɗe, ita kanta matar gidan tana iya bauɗewa, sannan kuma ya zama an samu matsala cikin gidan.
Mm.
A maimakon tasirin wannan kamun kishi da yake yi, a maimakon tasiri mai kyau da zai haifar, sai ya zama ya haifar da matsala kenan.
Ya taimaka musu a cikin.
Wanda a gaba za mu karanta ruwaya da take hani akan wato kishin da bai da amfani. Za mu karanta ruwaya a gaba insha Allahu. Na 18 kuma yana ƙunshe da wasu abubuwa guda 20 ne shi kuma. Shi kan shi na 18 ɗin akwai abubuwa guda 20 da suke biye da shi, wanda su ma za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu in Allah ya ba mu, in muka sami yawaitar lokaci insha Allahu.
Mm.
Wannan dai a dunƙule kenan abubuwan da za mu tattauna a kansu insha Allahu.
A dunƙule kenan. To malama, kamar yadda aka yi mana aka yi tariya ga wa'innan abubuwa da aka faɗa a zaman da ya gabata, to a yanzu haka ko akwai wani ƙarin bayani a kansu ɗin kafin mu je ga bahasinmu na yau?
To, sakamakon zaman da ya gabata mun yi bayani ne a dunƙule, wato ba mu yi bayani.
Mm, kuma ga shi yau an ƙara kawo guda a duddunƙule ne.
Na'am, shi ma mun ƙara kawo duk dai a duddunƙule muka yi bayanin, ba aya ba ruwaya.
Mm. Mm.
To insha Allahu a yanzu za mu yi bayani.
To malama, tun da dai sabon bahasi za a shiga kuma an ma masu kallon mu ko in ce an mana bayani wa'innan abubuwan 18 da ya kamata a ce an kiyaye domin ya zamanto mace mai kamun kai ga al'umma kuma da ake so ta ci gaba ta kasance ta kiyaye su.
Abu na farko. Na'am. Na'am.
Za mu ɗan ba da ɗan dama masu kallon mu su ɗan numfasa kuma ku ɗan numfasa kaɗan sai mu dawo mu ci gaba da fatan cewa za a kasance tare da mu.
Insha Allah.
Masu kallon mu a yau a ɗan yanzu dai za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.